Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ga wani hatimi, duk da muna da kawaici ko kau da kai ga waɗanda suke kiraye-kiraye akan a sa sirrin zaiba. To ba komai ya sa ba ma sa sirrin zaiba ba, saboda mafi akasarin waɗanda suke waɗannan aikace-aikace na zaiba, mafi akasarinsu a ciki akwai mutanen da ya zamana mazambata ne. Kuma mafi akasarin aikin zaiba aiki ne wadda ya fi kowane aiki fita jabu. Don kusan duk kuɗin da za ka ga an fitar an ce ya fita ba kyau, to in ka duba za ka ga mafi yawanci kuɗi ne na zaiba, ba wai kuɗin kauci ba. To shi yasa muna ta kakkaucewa daga irin waɗannan abubuwan da ya shafi tasrifi, wadda musamman wanda ya shafi zaiba, don ya fi kowanne haɗari. Ita kanta samun zaibar ko neman zaibar haɗari ne. To amma kuma akwai waɗanda larura ta sa sun riga sun sai zaiban ko an sa sun siya, kuma wanda ya sa suka siya shi ma bai da aikin da zai da ita. Ko a'a ya sa sun siya ko ya ce su kawo kuɗi a siya don ya ciri wani kuɗi daga cikin abin da suka bayar ya hidimar gabansu da shi, daga ƙarshe kuma ya faɗa musu. To gaskiya mafi akasarin malaman aikin zaiba wadda za a ce ka je ka siyo zaiba kaza, mafi kaso 100 mafi yawancinsu mutane ne wadda in ka ba da kuɗi ba su da aminci. To shi yasa muke ta kakkauce ma abin zaibar. To amma alhamdulillah yau ga wani hatimi da muka zo muku da shi na jar zaiba, domin duk abin da wani zai ce kawo kuɗi a yi ma, ya kamata kai ma ka san yaya ake abin. Idan abin yana yi to kaga ka ci gaba da zuba kuɗinka, idan kuma baya yi ka bar shi ka je ka kama wanda zai yi. Kuma gaskiya muna kira ga 'yan uwa akan kada a mai da hankali wajen buge-bugen kuɗi, a mai da hankali wajen lukudi, don yanzu lokaci ne na yin shi, kuma da abin da ya shafi sabulai irin na wankan nan gaskiya, domin sun fi komai tasiri a wannan yanayin da muke ciki. To alhamdulillahi idan mutum yana da jar zaiba original, jar zaiba original, kuma mutum yana da turaren hindi, to idan ya samo shi insha Allahu zai zo ya ɗiga jar zaiba a hindi ɗin nan a cikin wannan jar zaibar. Idan ya ɗiga a cikin wannan jar zaibar, to insha Allahu idan mutum ya yi wannan, zai zo ya samo ita wannan shi hindi, zai zo ya haɗa shi da wannan farin jar zaiba. To idan ya zo ya haɗa su, zai zo ya samo yashin kogi, zai samo tilayen yawa, zai samo yashi mai kyau, sai ya zo ɗakin da babu siminti, sai ya zo ya baza. Muna ƙara tunatarwa, duk tasarifin duniya gaskiya baya tashi a ɗakin da yake da siminti. Ba wai iya wannan ba, a'a duk haka tsarukansu yake. Za ka ga wasu da dama albarkacin wannan magana da muka faɗa, za ka ga in sun zo sun maimaita wasu tasarifai nasu a gurin da babu simintin, sai ka ga Allah ya ba su sa'a kuma tasarifin ya tashi. Shi wannan tasarifi ne na farar na jar zaiba kuma mujarrabi. To idan mutum ya baza wannan, zai zo ya zana wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. Idan ya zana wannan hatimi mai albarka, to zai zo shi a tsakiyar hatimin zai sa adadin kuɗin da yake so. Idan ya sa wannan adadin kuɗi da yake so, to can kuma ga wani guri da aka ɗiga jan biro kusa da gidan goman nan, gidan uku, to nan mutum zai ɗiga zaibar. To zai samo samfur ɗin kuɗin da yake so, samfur ɗin kuɗin da yake so ɗin nan, a nan zai sa zai rubuta. In kuma yana so Allah ya saukar da kuɗin zuwa account ɗin shi ne, ko zai transfer ya ɗebo su daga wani guri zuwa nashi account ɗin, to insha Allahu sai ya sa account number ɗin shi da BVN ɗin shi, sai ya kifa akan wannan adadin kuɗin. To bi iznillahi ta'ala in Allah ya yi da rabo kuma da ijabar mutum zai yi, to insha Allahu account ɗin shi direct zai tafi. Idan kuma ya zamana bai je zuwa account ɗin shi ba, to bi iznillahi ta'ala lallai ne kuɗin nan zai sauka, za a sauke shi kamar adadin wannan abin da aka rubuta ɗin. To lokacin da za a aikin, za a samo gezar cediya da dabi da durumi. Idan aka samo su za a haɗe a dake. Idan aka haɗe su aka daka su, to sai a ɗan sa barkono kaɗan a cikin wannan hayaƙin saboda yanayin zuwan iska kar su zo wa mutum da hayaniya. To idan ya zo lokacin da zai yi wannan aikin, a lokacin ne zai dinga ɗigawa. A shi wancan shindin mai kyan shi, asalin shi mutum zai ga akwai shaho, akwai jemage, akwai mai hoton kare. To wanda yake da hoton ba mai hoton karen ba, mai jaki ake so.
Wanda za ka ga gashi nan kamar jaki da fiffike, to irin shi ne. Gaskiya da shi muke aikin kuma da shi muka gwada, kuma alhamdulillahi ya fita kamar yadda ake so ya fita. Duk da gaskiya hanyar abin da ya shafi zaiba ban cika kawo wasu abu da ya shafi wannan ba. To amma dai insha Allahu ga wani mujarrabi da muka yi kuma aka gwaggwada shi bila adadin kuma ya tashi. To shikenan, idan mutum ya samo wannan gezar lokacin bayan ya zana, to zai yi mafitahul amal. Mafitahul amal ɗin nan bayan ya yi su, to shikenan zai zo kuma ya yi ya Wahabu 12,000. Ba kuma ana ja da gudu ba ne, kuma da ƙarfe 12 rana ake ko 12 dare. Kuma ba a so 12 ranan ta kai ma 12 dare ba, kuma a so inda 12 daren aka ya kai 12 rana. Ma'ana dai ana so a yi shi cikin awa 12. To insha Allahu a hankali kuma ake yin shi ba da gudu ba. To mutum yana gamawa in Allah ya yarda, idan bai ji saukarsa a akawun ɗin shi ba, eh dama zai shiga da wayar shi. To in Allah ya yarda ko za ka ga farin yankin da ka sa ya ɗan ɗago sama. Idan ya ɗago sama to ba a ɗage shi gaba ɗaya. In ka ɗage gaba ɗaya kuɗin zai tafi. Duk tasrifin duniya wanda ake lallaɓa ƙyalle, in ka ɗage kuɗin zai tafi. Wani za ka ga in ya gama ya yaye ƙyallen, to sau da dama kuɗin ya sauka, amma saboda yaye ƙyallen nan sai ka ga ya tafi ba a samu ba. Ɗaga zura hannu ake ta ciki da bismillah, sai mutum ya kai hannun shi ya kai kamu. To insha Allahu daga nan za ka ji rami ya faɗa haka kamar camba irin na sokawai. To insha Allahu haka za a dinga zura hannu ana cirowa. In mutum ya ɗebi adadin wanda zai buƙatun shi, to insha Allahu daga nan sai ya ɗage ƙyallen sai ya mayar. To insha Allahu daga nan wannan haka sirri ne na jar zaiba mujarrabi. Idan ka ji tafiyar ta fara zuwa, za ka fara jin tafiya haka kamar na hadimi, to sai ka fara wannan huɗubar: Allahumma bi haqqi arshi arshi ƙarshi ƙarshi azarshi azarshi kai kamushi maladu shi na mushin ajiya su wasu anta kan nasu wa fa'alu. Sai ka ce Allah ka saukar min da kuɗi naira miliyan kaza ko naira biliyan kaza iri kaza ko riyal ko naira ko sefa ko dollars ko pounds ko dai duk wani nau'in kuɗi da kake so. Idan sai ka ce bi haƙƙi ka he ayin sad wa bi haƙƙi ahayan sharahiyan adunayan asba'utun ala shiryan wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim alwahan alwahan alajal alajal asata asata barakallahu fikum wa alaikum wa ansarafu. To shikenan sai ka wannan. Idan kuma ka ji yayi nauyi bai sauka ma account ɗin naka ba, sai ya zama da duk 1,000 sai a yi wannan huɗubar guda ɗaya insha Allahu sai a wuce. Wannan sirrin ba a yanka wani abu, baya buƙatar wani a zubar da jini. Kuma dan Allah kada a miƙa sirrin nan zuwa ga sufaha'u, ma'ana wadda ba su san darajar sirri ba, domin sirri ne wanda ya zama na akan zai ba insha Allahu mujarrabi ne. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma insha Allahu mun ba da wannan sirrin ga duk wanda ya tura ma masoyan shi mutum biyar zuwa mutum uku zuwa mutum shida, domin 'yan uwa a fita daga cikin irin damuwoyin da ake ciki. Amma dai a kula da kayayyakin da duk za a siya wajen wannan aiki, ba aiki ne mai wahala ba, don haka insha Allahu a bi a hankali. Kuma wanda bai da abin da zai ci ba a siyan kayan turare ko zaiba, ka zuba kuɗin da za ka iya ciyar da iyalanka ka gwada tasarifi. Tasarifi wanda ya ci ya ƙoshi shi yake yi. Abin da ya sa muka kawo wannan sirri, mutane suna ta maganganu akan mun ba mu wane ya sai mun zaiba kaza, mun ba wane ya sai mana kaza, abin bai yi ba. To duk abin da za a yi maka, mu abin da muke fata kai ka san yaya ake abun. Ko waɗanda za ka ji ana ta rigingimu haka da su a WhatsApp akan mu kar mu bayyana gaskiya ne, mu bari a ci gaba da tafiya a kudindine. To don haka insha Allah wannan sirrin gashi mun kawo shi kuma mun ba da shi hadiya. Abin da muke buƙata gare ku kawai ku ba ma 'yan uwanku kuma ku yi mana addu'a.